An jibge jami'an tsaron Sudan masu yawa a faɗin babban birnin ƙasar na Khartoum wanda aka yi wa ƙawanya. Hakan na zuwa ne kwana guda bayan an harbe aƙalla mutum 30 a lokacin wani farmaki da aka kai domin tarwatsa wani wajen da ake zanga-zanga a wajen hedikwatar sojoji. A yanzu kuma an shiga wani ƙarin rikicin siyasa yayin da majalisar mulkin soji ta wucin gadi ta ce za ta kawo ƙarshen tattaunawa tare da masu zanga-zangar da ke kiran da a kafa gwamnatin farar hula.
Majalisar Soji ta amince da ababuwa kamar haka: soke dukkan abin da aka amince a kai da kuma hana sasantawa tare da ƙawancen neman 'yanci da sauyi da kuma kiran babban zaɓe a cikin wani lokaci da ba zai wuce watanni 9 ba.
To 'yan adawa sun yi watsi da shawarar gudanar da wani zaɓe, sannan sun sha alwashin ci gaba da zanga-zanga. Ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar Declaration of Freedom and Change Forces ya mai da martani. Yana mai cewa kan 'yan Sudan ɗin a haɗe ke akan majalisar mulkin sojojin ta wucin gadi.
البرهان لم يتعلم من دروس التاريخ.
Burhan bai ɗauki darasi daga tarihi ba. Yana sake kwata irin abin da ya faru a tarihi. Mun yi amannar cewa a halin yanzu lamarin na hannun jama'ar Sudan. Jama'ar Sudan a zahiri sun soma kafa shingaye, sun samu nasara a yajin aikinsu, suna kan hanyar bijirewa hukuma. Wannan gwamnati za ta faɗi koma mai zai faru.
To dubun dubatar mutane ne kuma suka hallara a birnin Hong Kong domin tunawa da shekaru 30 da murkushe masu zanga-zanga a dandalin Tiananmen na Beijing. Hong Kong da kuma Macau su kaɗai ne wurare a China inda mutane ke iya bikin tunawa da masu fafatukar da aka kashe a shekarar 1999. Shekaru 30 da suka gabata ne gwamnatin China ta aike da tankuna da kuma sojoji cikin dandalin na Tiananmen na Beijing kenan domin murƙushe wata zanga-zangar lumana da ɗalibai suka shirya ta nuna goyon bayan demokuraɗiyya. Hotunan lamarin dai sun girgiza duniya, amma saboda yadda China take danna abubuwa, har yanzu mutane a can na cikin duhun abin da ya auku. Ga rahoton Jabir Mustapha Sambo.
Wang Jisheng na ɗaya daga cikin shugabannin masu zanga-zangar. Sai yau ya sake komawa dandalin na Tiananmen tun bayan aukuwar lamarin.
30年前，我们在这里有
Shekaru 30 da suka wuce, ɗalibai sun yi zanga-zanga a nan wadda ta tada hankalin duniya. To amma waɗannan 'yan yawon shakatawar sun manta lamarin. Baya da za su san abin da ya faru a nan saboda an yi rubda ciki a kan labarin.
A lokacin jam'iyyar Communist ta kusan rasa mulki bayan an kwashe makonni 5 ana gagarumar zanga-zangar lumana. Da farko manyan jami'ai sun yi ƙoƙarin ganawa da shugabannin ɗalibai da suka hada da Wang. Amma da tsakar daren ranar 3 ga watan Yuni, gwamnati ta tura sojoji da suka hallaka ɗaruruwa, watakila ma dubbai, a yunkurin sake ƙwace dandalin na Tiananmen. Kashe gari an ga wani mutum yana nuna bijirewar ƙarshe. Hoton ya kasance ɗaya daga cikin hotunan da suka fi yin fice a zamaninmu, amma ba a China ba. Galibin waɗanda BBC ta tuntuɓa sun ce ba su taɓa ganin hoton ba. Bao Tong, wani tsohon babban jami'in da aka ɗaure saboda ya goyi bayan zanga-zangar, har yanzu ya yi amannar cewa da ɗaliban sun yi nasara, da al'amurra sun fi kyautatuwa a Canar.
Ina fatan ganin China inda babu rufa-rufa, inda kuma babu masu gata, inda talakawa za su iya walwala ba tare da an kore su daga manyan birane ba.
Wang Jisheng ya nuna wurin da ya fara hango tankunan yaƙin mai nisan mil 2 daga dandalin. A cewarsa, yin magana a fili na da hatsari. To amma kuma hakan na nuna cewa duk da yunkurin sa mutane su manta da abin da ya faru, wasunsu sun ƙi mantawa.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. An harbe wato an karɓe sama da dala miliyan 267 na irin kuɗaɗen tsohon shugaban mulkin sojin Najeriya Janar Sani Abacha da yake da su a wani asusu a tsibirin Jersey. Hukumomi a tsibirin na Jersey sun ce an samu kuɗaɗen ne ta hanyar rashawa a lokacin shugabancinsa a shekarun 1990. Bayan an kwashe shekaru 5 kuma ana shari'a, a yanzu an maido da kuɗaɗen, sannan za a kasafta su tsakanin Jersey din da Amurka da Najeriya. Yawan cutar Ebola da aka bada rahoton cewa an samu a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ya zarta 2,000. Hukumar Lafiya ta Duniya ta bayyana halin da ake ciki a matsayin wani al'amari na baƙin ciki da kuma na ban takaici.
Sannan ta yi gargaɗin cewa matsalolin tsaro na kawo wa aikinsu koma baya. Masana kimiyya na Birtaniya sun ce nan da wani ɗan lokaci za a iya amfani da hanyar ɗinke zuciya domin taimakawa gyara wani dameji da bugun zuciyar ya janyo. A lokacin da mutum ya gamu da bugun zuciya dai, zuciyar na samun kanta cikin rashin iska da abubuwa masu gina jiki, sannan wasu ɓangarorinta na mutuwa. Masana kimiyya sun ce ana tsammanin soma yi wa marasa lafiya wannan gwaji a cikin shekaru 2. To a Najeriya a yau Talata ne wato al'ummar musulman ƙasar kamar na sauran sassan duniya wato suka gudanar da bikin sallah karama bayan kammala azumin watan Ramadana. Ga rahoton Yusuf Ibrahim ya kasai da ya aiko mana dangane da yadda bikin sallar ya gudana a jihar Kano.
Yadda dabban musulmi kenan suka taru a masallatan Idi domin yin sallar da take zuwa bayan kammala azumin watan Ramadana. Lokacin na Idi dai lokaci ne na farin ciki da walwala, farin cikin kammala azumi da kuma bukukuwan sallah da suke biyo baya. Ba kamar sauran salloli na farilla ba, a sallar Idi ana samun fitar mata da yawa da kuma ma ƙananan yara, domin dai kwaɗayi ladan da ke cikinta. Hausawa na cewa sallah mai yawan baya. Yayin da aka kammala sallar, jama'a na komawa gida domin fara bukukuwan sallah da suka hada da ziyarce-ziyarce da wasanni da nishaɗantarwa da kuma raya al'adun gargajiya. Hawan sallah da sarakai ke yi na daga abubuwan da ke ƙara ƙawata bukukuwan na sallah. To sai dai a bana wasu masarautu kamar ta Daura da ta Katsina sun ce ba za su gudanar da hawan na sallah ba saboda jajantawa al'ummominsu yanayin tsaro da suke ciki.
Allah maimaita mana, Allah sa mai babbar sallah lafiya.
Na ji farin ciki sosai da sosai. Allah, ina roƙon Allah, Allah ya maimaita mana, Allah ya sa da mu za a yi gaba.
Na murna da ranar sallah.
Allah ya maimaita mana, Allah ya karɓi ibadu, ibadar da muka yi Allah ya sa karɓaɓɓiya ce.
Alhamdulillah, mun gode Allah, mun yi azumi lafiya, kuma yanzu har yau gashi yau sallah ina filin Idi, ina murna da farin ciki. Jikokina da 'ya'yana da al'umma annabi duka Allah ya kowa albarka. Allah ya karɓi ibadanmu.
Ina matuƙar farin ciki da wannan rana da muke ciki, kuma yadda muka gabatar da azumin mu lafiya, kuma gashi yanzu haka mun gabatar da sallah.
Gaskiya ina cikin farin ciki da Allah ya sa na kawo wannan ranar kuma muka gama ibada lafiya. Muna fatan Allah ya karɓi ibadunmu.
Ina farin ciki da Allah ya nuna mana wannan rana ta Idi, kuma ina godiya da Allah ya sa ga ina tare da 'yan uwana da abokanan arziki cikin ƙoshin lafiya. Allah maimaita mana amin.
To sai dai da alama a Kano za a gudanar da hawan na sallah a masarautu biyar, saboda yadda gwamnatin jihar ta ƙirƙiri ƙarin wasu masarautu guda huɗu daga tsohuwar masarautar ta Kano. Yusuf Ibrahim ya kasai, sashen Hausa na BBC daga Kano, Najeriya.